Ajma'in, amma ba'ad. Yau 23 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1434, kuma daidai da 1 ga watan 8 na shekara ta 2013 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 24 a cikin Suratul Anfal a karatunmu na tafsirin Alkur'ani. A tambayoyin da suka zo mana wanda aka ɗauko a gasu. Ina kafin mu fara, 'yan uwa da suke rubuta tambayoyi ba sa ji watakila har a zo a gama azumi. Duk shekara ana samun wannan saboda tambayoyin suna da yawa, kuma a duk da muna ɗaukan muna ba su lokaci fiye da yanda ma wato ya cancanta a ba su, saboda har wani lokaci har su wuce su raba daidai tsakaninsu da lokacin tafsir ɗin saboda yawan tambayoyin. Don haka waɗanda ba su ji amsa tambayoyinsu ba sai su yi haƙuri, idan an dawo karatuttuka bayan sallah sa iya aikowa insha Allah sai a amsa musu. Wannan ya ce idan mutum yana azumi sai ya fitar da maziyi a sakamakon tunani ba tare da ya taɓa mace ba, shin azumin shi yana nan ko ya kare? Idan saboda tunani ne ya fitar da maziyi ba tare da ya taɓa mace ba ko ya shafa jikinsa, wannan azuminsa yana nan, sai ya ci gaba, amma kuma ya istighfari saboda yana daga cikin arrafath. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce ranar da mutum yake azumi fala yarfuth wala yafsuk, kada ya rafath. Duk arrafath shine dukkan magana da take tayar da sha'awa, take motsa gariza. To haka zalika abinda ma zai tsaya ya tunaninsa don ya motsa wannan garizar yana daga cikin al'amal da azur, wato aiki wanda yake mummuna wanda bai dace ba, wanda azumi ya wajaba bawa ya tsarkake kansa daga gare shi. Menene hukuncin wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla? Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunnan sallah. Don haka wannan raka'ar da bai yi karatun Fatiha ba ta wato ba shi da ita, ba ta inganta ba, sai ya sake yin wannan raka'ar. Saboda haka sai ya gini, ya danganta da a wace raka'a ce. In a raka'a farko ce, sai bayan ya yi ruku'u sannan ya tuna, to zai dawo ya yi fatihar sannan ya sujada ba'adi. Amma in har ya fi da rukuni ɗaya, alal misali ya kai sujada, to sai ya ci gaba da wata sujadar, ya taso ya yi ilga'in wannan raka'ar, raka'a biyu sai ta zamanto raka'a farko. In ya yi sallama sai ya yi sujada ba'adi akan ƙarin da ya yi. In a raka'a ta biyu ce, haka ma zai yi raka'a ta biyu ta uku sai ta koma ta biyu, wa haka za. Idan kuma a surar da ya zamanto cewar alal misali sai rana raka'a ta huɗu sai yake tunanin cewar a raka'a ta biyu bai karanta Fatiha ba, to kuma gashi ya riga ya yi raka'a ta uku, Fatiha ce, a raka'a ta huɗu ne ya tuna, to a nan wajen sai ya ƙara raka'a ɗaya ya karanta Fatiha kawai. Surar da bai karanta ba ya zamanto abin da ya zamanto sujadar da zai yi sai ta ɗauke masa, zai zamanto ya yi ƙari ya yi daɗi, sai ya sujada ƙabli kafin sallama. Wallahu ta'ala a'lam. Na ji wani malami yana cewa idan mutum ya ci ko ya sha da ganganci a watan azumin watan Ramadan ba kafararsa ba azumi 60 ba ne, sai dai ya yi azumi ɗaya sannan ya yi ta tuba. Malam, haka ne? Idan haka ne, don Allah menene hujja akan hakan? Wannan malamin da yake fatuwa da shi yana fatuwa da abin da waɗansu malamai suka tafi a kai ne, wanda yake shine mazhabar Imamu Shafi'i da riwaya a mazhabar Imamu Ahmad, wanda yake kuma ita ce al-mazhab a wajensu, saɓanin mazhabar Malik da Imam Abu Hanifa, wanda suka ce mutumin da ya karya azumi da gangan, ko da ci ko da sha ko da saduwa da iyali, kafara ce a kansa. Kuma a kansa suka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na wanda ya zo ya ce ya sadu da iyalinsa a cikin Ramadan. Su waɗanda suka ce mutumin da ya ci ya sha da gangan zai rama ɗaya ne kawai, ba zai yi kafara ba, zai yi ta istighfari ne, sun dogara da cewa mutumin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya kafara, saduwa ya da iyalinsa. Saboda haka suka ce saduwa da iyali daban take da ci ko sha. Saboda haka tunda nassi ya zo a kansa, ba za a yi kiyasin mai ci ko sha da mai saduwa da iyali ba. Saboda saduwa da iyali a ɗaya daga cikin nau'i ne da ake karya azumi.
Don haka kuma nau'i ne wanda yake a gangancin da ke cikinsa ya fi gangancin da ke cikin ci ko sha. Kuma tunda sun ce nassi a kansa ya zo, kuma ba za a yi kamanta waninsa da shi ba tunda ya ayyana, tunda mutumin da ya zo ya ce ya halaka a cikin Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kai, ya ce ya sadu da iyalinsa. To hay'ar da ta zo shine yasa aka ce yayi kafara, ko kuwa ruwan da yana cewa ya halaka ita sa ce yayi kafara? Abin da yasa aka ce yayi kafara saboda ya sadu da iyali. Saboda haka sai suka ce wannan shine mujibin kafara, dalilin su kenan. To ta zahirin hadisi suna da hujja, saboda sun ɗauki sun ce wannan shine zahirin hadisi, amma ci da sha nassi bai zo a kansu ba. To amma idan mutum ya tsaya ya duba ma'ana sai ga kan cewa hujjar tasu ba ta da ƙarfi, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci jihadi ya ambaci saduwa da iyali tare da ci da sha a cikin abin da ake tsare su a cikin Ramadan. Saboda haka Allah ya daidaita tsakaninsu. A ƙiyasi kuma shine ka ba ma hukuncin abubuwan da suke daidai, ka ba su hukunci ɗaya. Tunda Allah ya daidaita su, to ba za ka ba ma ɗaya hukunci sauran kuma ka ce ba za ka ba su hukuncin ɗayan ba. Abubuwa guda uku ne Allah ta'ala ya ce, a Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Yanzu a cikin dare kenan, bashiruhunna, kurumbaci matanku, wato ku kusance su da saduwa. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wato ya hukun, wato ya kaddara muku na shine na haihuwa. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai al-khayt al-abyad, wato yankin farin zare shine hasken alfijir, ya bayyana gare ku daga duhun dare. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan ku cika azumi zuwa dare. Me ya cika azumi? Shine kada ku kusance su, kada ku ci, kada ku sha har sai dare yayi. Saboda haka wa'annan abubuwan guda uku Allah ya daidaita su a cikin Alkur'ani, ya ba su hukunci ɗaya. To at-tafriqu bainal mutamathilain, bambanta tsakanin abubuwan da suke ɗaya a bisa misali, ko kuma at-tauhid bainal muftariqain, ko kuma daidaita abubuwan da suke daban, wannan duk sabanin hukuncin hankali ne da shari'a ta tabbatar da shi, da ta zo da shi. Saboda haka hukuncin ci da sha daidai yake da hukuncin jima'i a cikin azumi. Don haka wanda ya sadu da iyalinsa zai yi kafara, haka zalika wanda ya sadu da iyalinsa da gangan zai yi kafara, haka zalika wanda ya ci ko ya sha da gangan zai yi kafara. Wannan shine abin da muke fatuwa da shi, shine abin da yake dalili ya nuna, shine hujjarsa take da ƙarfi. Wanda kuma ya ce ya ɗauki yake fatawa da mazhabar Imamu Shafi'i ko mazhabar Imamu Ahmad, to wannan idan har hujja ta bayyana gare shi kuma shi ahali ne wannan fatuwar, to yana da madogara kamar yadda na ambata. Amma mutum kada ya riko da wannan ƙaulin saboda ƙauli ne wanda yake mai rauni, kuma sannan a wuri wanda yake mashhurin mazhaba shi ake aiki da shi. Akwai garari a cikin wannan, akwai suka a cikin addinin mutum. Mutum ya ganganta karya azumi don yana ganin kan cewa ba zai kafara ba saboda ya ji an yi masa fatawa da cewa akwai malamai da suka ce haka, saboda haka ya tozarta alfarmar watan Ramadan. Wannan yana ɗaya daga cikin wato abubuwa masu rauni da za su iya suka akan adalar mutum. Ɗaya daga cikin hujjan Malik rahmatullahi alaihi da Imam Abu Hanifa shine kan cewar illar da aka ce ai kafara intihaku hurmati shahar, keta alfarmar watan Ramadan ne. Saboda haka in ka keta alfarmar watan Ramadan da saduwa da iyali, ko ka keta alfarmar watan Ramadan da ci ko sha, duk ɗaya ne. Don haka kafara ta hau kan mutum. Duk waɗannan dalilai ne da suke ƙarfafa mazhabar Malik, wallahu ta'ala a'lam. Sannan yake cewa menene bambanci tsakanin waɗannan rukuni, wajibi, sharaɗi? Rukuni, abinda ake nufi da rukuni da kuma wajibi a mazhabar Imam Malik duk ɗaya ne. Ma'ana abin da yake juzi'i ne na ibada wanda ba zai yiwu ibada ta tabbata ba sai da shi, kamar kabbara harama a cikin sallah, kamar niyya a cikin sallah, kamar barin ci da sha da saduwa da iyali a cikin azumi, waɗannan duk rukunai ne. Kamar tsayuwar Arafa lokacin aikin hajji. Duk wanda bai samu rukuni ba a cikin ibada to ba shi da ibada, dole sai ya dawo yayi wannan rukunin.
Idan mutum bai samu ranar Arfa ba, bai samu tsayuwar Arfa ba, ba zancen hajji. Ta riga ta wuce, hajji ya wuce. Wannan shine rukuni, shine wajibi a mazhabar Malik. A mazhabar Imam Abu Hanifa suna bambancewa tsakanin rukuni da wajibi. Rukuni shine abin da yake ya tabbata da dalili qat'i, wanda yake shine kamar farilla din, shine rukuni a wajen Malikiya. Wajibi kuma shine wanda ya tabbata da dalili wanda yake ba qat'i ba, ma'ana dole ne a yi shi, amma in ba a yi shi ba za a iya yi masa kafara ko za a iya gyara shi. Shine kamar idan mutum, kamar zaman tahiya a cikin sallah, su suna ganin sa wajibi ne. Haka mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal suna ganin wajibi ne wanda zaka iya wato zaka iya tayar da koma, wato zaka iya yin abin da zai ɗauke maka barin wannan. Kamar alal misali, ka manta baka yi tahiya ba da zama domin tahiya, zaka yi sujada qabli. Kaga ba za a ce dole sai ka dawo ka yi tahiya ba. Sabanin in ka bar Fatiha, dole sai ka dawo ka yi Fatiha. To wannan shine wajibi a wajen Imam Abu Hanifa da kuma a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. Amma a mazhabar Malik wannan ba wajibi ba ne. Wajibi da rukuni duk abu ɗaya ne. Abin da yake suke ce ma wajibi a babin sallah shine suke ce ma wato sunna a mazhabar Malik. Amma a babin hajji duk ɗaya suke. A babin hajji rukuni shine abin da yake dole sai ka yi shi domin ibada. Amma wajibi shine wanda in ka bar shi za ka iya yin yanka, ba sai ka koma ka yi shi ba. In ka yi yanka sai ya zamanto a maimakon wannan wajibin da ka bari. Saboda haka a babin hajji duk ɗaya suke, duk mazhabobin nan ɗaya suke, da Malik da Shafi'i da Imam Ahmad da Imam Abu Hanifa duk ɗaya suke a babin hajji wajen rukuni da wajibi. A wajen sallah shine suke da bambanci. Sharaɗi kuwa shi baya daga cikin aikin ibada, yana abu ne wanda yake a wajen ibada. Shine wanda yake idan akwai shi, ana wato idan ya samu, idan babu shi babu ibada. Amma idan akwai shi to ba lallai ya zamanto ko akwai ibada ko babu ita ba. Kamar alwala dangane da sallah, in babu alwala babu sallah. Amma in akwai alwala bai nuna in kana da alwala kuma dole sallah za ta samu ba. Inda ta sha bamban da illa kenan, inda ta sha bamban da asabab kenan. Wayannan zai sa daga cikin ta'arifat na usul. Shi yasa za ka ga ana faɗan sharuɗan sallah. Sharuɗan sallah kaga babu abin da yake daga cikin ayyukan sallah din, abubuwa ne a waje, kamar fuskantar ƙibla, sanya tufa, a rufe al'aura, shigar lokaci, fuskantar alƙibla, yin alwala, da tsarkin wurin da za ka yi sallah, da tsarkin tufafin da za ka sa. Duk wannan kaga ba su da alaƙa da sallah, ba ayyukan sallah ba ne. Saboda haka wannan suna ake ce ma sharuɗai. Kuma sharuɗai akwai sharaɗin inganci, akwai sharaɗin wajabci. Duk wannan bayanin su a cikin littafan fiqhu yake. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa ma Allah da manzansa, idza da'akum lima yuhyikum, idan manzan Allah ya kira ku ya zuwa ga abin da zai rayar da ku, ya zuwa ga abin da yake rayar da ku. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi, ku sani cewa Allah yana kangewa tsakanin mutum da zuciyarsa, wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma cewar shi Allah gare shi kadai ake mayar da ku ba ga wani ba. Wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wadda idan ta afku ba ta shafar waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku kawai.
Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku sani cewa Allah mai tsananin uquba ne. Allah Maɗaukakin sarki yayi kira ga muminai da sifar su ta imani wadda take sanya su su karɓa daga Allah, kuma su cancanci shari'a ta zo musu daga Allah. Dan shari'a ga waɗanda suka yi imani ne. Shi yasa shine hikimar buɗe khitabin da ya ayyuhal ladina amanu, dan a tunatar da su cewa dan fa kun ba da gaskiya ne Allah yake muku haka, dan fa kun yi imani ne shi yasa kuke samun wannan shari'a, shi yasa waɗannan umarce umarce suke zuwa muku. Allah ya ce istajibu lillahi, ku amsa kiran Allah. Al-istijaba shine wato al-ijaba, wato ku amsa ma Allah idan ya kira ku, da kuma idan Allah da manzansa suka idan Allah da wato ku amsa kiran Allah da kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amsa kiran Allah amsa kiran Allah shine kiran da ya muku na ku bi shi, da duk kiraye kirayen da Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu ya shiga cikin wannan. Amsa ma kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an karrara shi da cewa istajibu lillahi walir rasul, kuma ku amsa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan wajen domin a nuna cewar kiran annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kira, akwai amsa ma kiransa da zai zamanto na biyayya gare shi. Akwai amsa ma kiransa na cewa idan ya kira ku ya ce ku zo, in yayi nida'i to shi ma ku amsa masa. Domin amsa kiran iri biyu ne. Amsa kiran da'a shine bin umarni, da kuma amsa kiran da'a shine in ya ce ku zo ku yi, wato idan ya kira ku da kira kan ku zo, wato ku amsa masa wannan kiran, ku amsa wannan kiran da ya muku. Shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, yana sallah a cikin masallaci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai bai amsa kiran ba sai da ya idar da sallah. Sai ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Aba Sa'id, baka karanta a cikin, me yasa baka amsa kira na ba da kaji? Baka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum? Sai ya ce ya Rasulullah, ina sallah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ce masa baka karanta wannan ayar ba? Sannan sai ya ce to zan karanta maka wata aya, zan karanta maka wata sura kafin ka fita daga masallacin nan. Allah bai saukar da wata sura da ta kai ta girma ba, la a cikin Attaura wala a cikin Injila. Ya riƙe hannunsa suna tafiya, ya ga har za a fita daga masallaci, bai gana, ya ce ya Rasulallah, surar da zaka gaya mu. Sai ya karanta masa Fatiha, ya ce hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Ita ce ayoyi bakwai da ake yawan maimaita su, kuma ita ce alqur'ani mai girma wanda aka bani. To wannan istijaban da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me yasa baka amsa ba, shi ita ce nau'i biyu ta istijaba din. Shi yasa aka ce istajibu lillahi walir rasuli, aka ƙarfafa lir rasuli dan a nuna ɗaya nau'in na istijaba. Amma kaga a cikin suratu Ali Imran da yake da'a kawai ake nufi, ba a maimaita da lamul jarri ba, aka ce alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarh, waɗanda suka amsa kiran Allah da manzansa. Kaga a nan wajen da yake da'a ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku fito mu je mu bi, ku fito mu je mu bi sawun kafirai, mu bi sawun su Abu Sufyan bayan yaƙin Uhud. Sai waɗanda suka amsa ma Allah da manzansa suka fito suka tafi tare da shi, nan sun yi da'a. Shi yasa kawai aka ce alladhina stajabu lillahi war rasul, domin nau'in istijabar nau'i ɗaya ne na da'a. To amma a nan wajen da yake an hararo ɗaya nau'in na da'a, shi yasa sai aka karrara ambaton lirrasuli, aka ce ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza da'akum lima yuhyikum, idan manzo ya kira ku zuwa ga abin da yake rayar da ku. Kaga nan sai aka ce makirayin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma aka ce kiran nasa, amsa ma kiran nasa, amsa ma Allah ne. Amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amsa kiran Allah ne. Don haka kaga ba a ce idza da'awakum, idan su biyu suka kira ku, wato sai Allah ya kira sanan za ku amsa masa. A'a, in kuka amsa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kun amsa kiran Allah. Saboda haka waɗanda suke cewa sai Qur'ani kawai za su bi, ya kamata su farga da irin waɗannan dalilai su gane kan cewa kuskure akan ɓata suke. Ga Allah Maɗaukakin sarki yana cewa idan kuka wato idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ku ya zuwa ga abin da zai rayar da ku, ku amsa ma Allah, ku amsa ma manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka amsa wannan kiran na Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa ma manzon Allah, amsa ma Allah ne, amsa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Aka ce idan ya kira ku ya zuwa ga abin da yake rayar da ku, me yake rayar da ku? Nan malamai sun amsa, wato sun faɗi abubuwa da dama. Waɗansu sun ce ma'ana ya zuwa ga musulunci ko kuma ya zuwa ga Alƙur'ani, domin Alƙur'ani shine yake rayar da mu, musulunci shine yake rayar da mu, shine rayuwar mu. In aka raba mu da musulunci shikenan, me bambancin mu da arna? Me zai ba mu izza? Me zai ba mu karama? Me zai ba mu abin da za mu suturce mutuncinmu da al'auranmu da sauransu in ba musuluncin ba? Saboda haka musulunci shine rayuwarmu, shine yake rayar da mu. Waɗansu malamai sun ce shine jihadi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ku ga jihadi, domin a cikin jihadi a nan rayuwarku take, domin musulmi ba za su tsare izzar addinin musulunci ba sai ta jihadi. Saboda haka idan ya kira ku zuwa ga jihadi, ku amsa kiransa, domin shi kuma jihadi abu ne wanda yake jama'a ce take yi, mutum ɗaya ba zai iya yi ba, sai dole sai ya samu mataimaka wanda za su taimake shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kadai aka kallafa masa ya tashi ya je jihadi shi shi kadai. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. Tashi ka je kai yaki a tafarkin Allah, ba a dora maka kowa, ba a dora maka nauyin kowa in ba kanka ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya lamunce masa cewa ko shi shi kadai ne ya tafi, Allah zai taimake shi da mala'iku. To amma jihadi aiki ne na jama'a, kuma saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban daula, domin jihadi sai daula ce take yi. Waɗansu tsirari ba za su fito su ce za su yi jihadi ba, sai daula ce. Umarni ne wanda yake sai shugaba, kamar tsayar da haddi ne. Tsayar da haddi ba wanda zai tsayar da haddi sai shugaba. Mutane kawai ba za su ce 'yan unguwa su ce to daga yanzu za mu rinka tsayar da haddi, duk barawo za mu yanke masa hannu, duk wanda muka gan shi ya yi abin da ba daidai ba za mu yi masa ta'aziri, a ce ga dokoki ga abubuwa da za a yi. Aka yi haka sai fauda ta samu a cikin al'umma, sai rikici ya samu, sai rudu ya samu. Ba al'umma ita ce take yin jihadi. To shi yasa aka yi umarnin kan cewa a amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na jagora, na shugaba, yayin da ya kira kan cewa a fito ya zuwa ga abin da shine zai tabbatar da kariya ga al'umma. Jihadi zai rayar da al'umma, saboda idan ba su yi jihadin ba sun kare kansu, za su zamanto babu al'ummar. In babu al'ummar sun mutu kenan, al'ummar ta mutu. Idan al'ummar musulmi ta mutu, musulmi sun mutu. To shi yasa aka ce idan ya kira ku ya zuwa ga abin da ya kira da ku. Wannan idan ya kira ku, idza da'akum, yayin da ya kira ku, ba kaidi ba wato kayyadewa aka yi cewa sai in ya kira ku ya zuwa ga jihadi ne za ku amsa kiransa ba, sai in ya kira ku ya zuwa ga abin da rayuwarku take a ciki za ku amsa kiransa. A'a, wannan sifar kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muku rayar da ku zai yi. A cikin duk kiran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin rayuwa a gare ku, daga manya-manyan al'amura kamar jihadi har ya zuwa ga ƙananan abubuwa kamar yadda za ku tsuguna a cikin banɗaki ku yi qada'ul haja, ku yi tsarki, rayuwarku ne, domin akwai rayuwar zuciya a ciki. Yayin da duk ka bi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, rayuwarku tana nan, rayuwar ruhi ko kuma rayuwar jiki da rayuwar al'umma. Saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka sifarsa take, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atinahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Idan da a ce sun aikata abin da aka yi umarci, aka yi musu wa'azi da su aikata shi, aka hore su da su yi, wannan da ya fi alkhairi a gare su, kuma shi ne zai tabbatar da imani, shi ne zai fi tabbata a gare su wajen imani. Da sun yi haka kuma sai mu shiryar da su tafarki madaidaici, mu ba su lada mai girma. Saboda haka abubuwa guda huɗu a cikin bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: alkhairi, lada mai girma, tabbatar imani da shirya ya zuwa ga tafarki madaidaici. Komai kankantan abin wanda yake nuna kan cewar dukkan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki rayuwa take ga mutum, rayuwar zuciya, rayuwar rai, da kuma rayuwa ta gangan jiki, da kuma rayuwa ta al'umma. Babba a cikin wannan shine rayuwar zuciya, rayuwar rai, ita tafi komai. Domin wanda yake a Allah Maɗaukakin sarki ya kamanta mushrikai da kan cewa su amwatun ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba. Saboda me? Saboda zuciyarsu ba ta dare, ba su da wannan rayuwar ruhin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sifanta kiransa, wannan sifa ce kashifa, sifa ce da take bayyana nau'in kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, Kira ne wanda yake rayar da zukata. To sannan Allah ya ce ku sani cewa Allah yana katankangewa, yana wato yana karewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Wannan wa'id ne, ban tsoro ne, cewa ku yi hankali da sha'anin Allah. Kana tsammanin a za ka iya amsa kiran Allah koyaushe ka so, saboda kana ganin za ka iya ce ma zuciyarka ta yi. To tsakaninka da zuciyarka akwai Allah, sai Allah ya so, sai Allah ya yarda. Domin Allah shi yake juya zukata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal quluba baina asbu'aini min asabi'ir Rahman. Zukata suna tsakanin 'yan yatsu biyu daga 'yan yatsun Allah ar-Rahman, yana juya su yanda ya so. Shi yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rantsuwa sai ya ce la wa muqallibal qulub, ba haka ba ne, na rantse da wanda yake jujjuya zukata. Kuma daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yawan yi a cikin sujada, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka wannan yana nuna ma mutum yarji tsoron Allah, cewa Allah yana nan tsakaninsa da zuciyarsa, da zuciyar tasa ƙarƙashin ikonsa take. Saboda haka idan baka amsa kiran Allah yanzu ba, kana tankahon kan cewa ai za ka yi daga nan gaba, to lokacin da kake tsammanin za ka yi ɗin, in Allah ya hana zuciyar ta yi fa, idan Allah ya tsara zuciyar, an fahimta? Saboda Allah shine yake sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kusan wannan. To an kawo da lafazin wa'ilamu domin ihtimami, domin a himmatu da sanin wannan hakika, wanda yake uslubi, wanda yake wato wa'azi ne ga muminai kan su san cewar Allah Maɗaukakin sarki, wato cewa zuciyarsu ba su da cikakken iko akan zuciyarsu, bal Allah shine mai iko akan zuciya. Saboda haka wannan yake wajabta mana mu rinka yawan roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya juya zuciyar tamu ya zuwa ga ɗa'a, ya tabbatar da zuciyarmu akan bautar Allah. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma cewa Allah gare shi za a mayar da ku. Imam al-Bukhari a wajen tafsirin wannan ayar ya kawo hadisin da na ambata, hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, wanda a kwatankwacin ma'anarsa akwai hadisin Ubay ibn Ka'ab. Shi ma irin abin da ya samu da Abu Sa'id ya samu gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, a ce yana Ubay yana cikin sallah, bai amsa masa ba. Saboda haka sai da idar da sallah ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa baka amsa kira na ba yayin da na kira ka? Yace ya Rasulullah, ina sallah ne. Yace baka karanta a cikin Alqur'ani faɗin Allah ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum? Sannan shi ma kwatankwacin abin da ya samu ga Abu Sa'id ya faru a gare shi, shi ma Allah ya san, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi suratul Fatiha da matsayinta. To a nan malamai suka ce me hukuncin a wannan hadisin? Zahiri ne cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu inkarin rashin amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da suke sallah da hujjar cewa suna sallah, domin an samu ta'arud na wajibi, su a cikin zuciyarsu ta'arudul wajibain ne. Amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne saboda wannan ayar, dan da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa musu hujja. Ita kuma nafila, yayin da mutum yake nafila, me hukuncin in ka buɗe nafila ka cika wannan nafilar? Akwai saɓani. Malik yana ganin wajibi ne, saboda Allah ya ce la tubtilu a'malakum, kada ku ɓata aikinku, in ka fara aiki dole ka cika. Sauran malamai suka ce ba wajibi ba ne, don haka in ka shigo, in ka fara sallar nafila aka tada iqama, kawai sai ka fita, baka ɓata sallar ka ba, ko da ka yi, ko da ka kulla raka'a, kamar yadda yake a mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad. Saboda cika wato saboda nafila ce ka kare ta, kamar yadda fara ta bai zamanto wajibi ba, cika ta ma bai zamanto wajibi ba. Saboda haka hujjar wanda yake kuma wannan hadisin hujja ne a gare su, zai ƙarfafa mazhabarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Ubay da Abu Sa'id inkari cewa ai da kake yin nafila da kake sallar da na kira ka, amsa kira na wajibi ne, wannan kuma da kake nafila ne, sai ka bar sallar ka zo wajena. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Ubay ya ce la a'udu li dhalika abadan ya Rasulullah, ba zan sake wannan ba har abada, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, wanda ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari, wanda yake kuma wannan shine mazhabar malamai, cewa wajibi ne idan mutum yana sallah, da a kaddara yana zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai ya fita daga sallar ya tafi ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To saɓaninsu shine idan ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, Annabi ya umarce shi, in ya dawo zai sake sabuwar sallah ne ko zai ci gaba ya dora akan wannan sallar? Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Sallah bata ɓaci ba. Me zai ɓata ta? A cikin ibada yake. Dhul Yadayn, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama da raka'a biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, sai Dhul Yadayn ya ce a qusurati salatu ya Rasulullah am nasit? An rage sallah ne ya Rasulullah ko ka manta ne? Yace kullu zalika lam yakun, ba abin da ya faru, dukkan biyun ba su faru ba. Sai ce bala qad kana zalika, ai abin ya faru. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqun ma qala Dhul Yadayn, abin da Dhul Yadayn ya faɗa da gaskiya ne? Sai sahabbai suka amsa. Da sahabbai suka amsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai kawai aka dora akan wannan sallar. Sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Bata ɓaci ba, tare da cewa an yi magana. Saboda haka maganar da mutum ya yi saboda maslahar sallah kamar jihadi, har ya zuwa ga ƙananan abubuwa kamar yadda za ku tsuguna a cikin banɗaki ku yi qada'ul haja, ku yi tsarki, rayuwarku ne, domin akwai rayuwar zuciya a ciki. Yayin da duk ka bi duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, rayuwarku tana nan, rayuwar ruhi ko kuma rayuwar jiki da rayuwar al'umma. Saboda umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka sifarsa take, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idan la'atinahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Idan da a ce sun aikata abin da aka yi umarci, aka yi musu wa'azi da su aikata shi, aka hore su da su yi, wannan da ya fi alkhairi a gare su, kuma shi zai tabbatar da imani, shi ne zai fi tabbata a gare su wajen imani. Da sun yi haka kuma sai mu shiryar da su tafarki madaidaici, mu ba su lada mai girma. Saboda haka abubuwa guda huɗu a cikin bin umarnin Allah da bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: alkhairi, lada mai girma, tabbatar imani da shirya ya zuwa ga tafarki madaidaici. Komai kankantan abin wanda yake nuna kan cewar dukkan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki rayuwa take ga mutum, rayuwar zuciya, rayuwar rai, da kuma rayuwa ta gangan jiki, da kuma rayuwa ta al'umma. Babba a cikin wannan shine rayuwar zuciya, rayuwar rai, ita tafi komai. Domin wanda yake a Allah Maɗaukakin sarki ya kamanta mushrikai da kan cewa su amwatun ghairu ahya, matattu ne ba rayayyu ba. Saboda me? Saboda zuciyarsu ba ta dare, ba su da wannan rayuwar ruhin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sifanta kiransa, wannan sifa ce kashifa, sifa ce da take bayyana nau'in kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, kira ne wanda yake rayar da zukata. To sannan Allah ya ce ku sani cewa Allah yana katankangewa, yana wato yana karewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Wannan wa'id ne, ban tsoro ne, cewa ku yi hankali da sha'anin Allah. Kana tsammanin a za ka iya amsa kiran Allah koyaushe ka so, saboda kana ganin za ka iya ce ma zuciyarka ta yi. To tsakaninka da zuciyarka akwai Allah, sai Allah ya so, sai Allah ya yarda. Domin Allah shi yake juya zukata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal quluba baina asbu'aini min asabi'ir Rahman. Zukata suna tsakanin 'yan yatsu biyu daga 'yan yatsun Allah ar-Rahman, yana juya su yanda ya so. Shi yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rantsuwa sai ya ce la wa muqallibal qulub, ba haka ba ne, na rantse da wanda yake jujjuya zukata. Kuma daga cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yawan yi a cikin sujada, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah, kai ne mai jujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Saboda haka wannan yana nuna ma mutum yarji tsoron Allah, cewa Allah yana nan tsakaninsa da zuciyarsa, da zuciyar tasa ƙarƙashin ikonsa take. Saboda haka idan baka amsa kiran Allah yanzu ba, kana tanƙahon kan cewa ai za ka yi daga nan gaba, to lokacin da kake tsammanin za ka yi ɗin, in Allah ya hana zuciyar ta yi fa, idan Allah ya tsara zuciyar, an fahimta? Saboda Allah shine yake sha makancewa tsakanin mutum da zuciyarsa. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Kusan wannan. To an kawo da lafazin wa'ilamu domin ihtimami, domin a himmatu da sanin wannan haƙiƙa, wanda yake uslubi, wanda yake wato wa'azi ne ga muminai Kansu san cewar Allah Maɗaukakin sarki, wato cewa zuciyarsu ba su da cikakken iko akan zuciyarsu, bal Allah shine mai iko akan zuciya. Saboda haka wannan yake wajabta mana mu rinka yawan roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya juya zuciyar tamu ya zuwa ga ɗa'a, ya tabbatar da zuciyarmu akan bautar Allah. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma cewa Allah gare shi za a mayar da ku. Imam al-Bukhari a wajen tafsirin wannan ayar ya kawo hadisin da na ambata, hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, wanda a kwatankwacin ma'anarsa akwai hadisin Ubay ibn Ka'ab. Shi ma irin abin da ya samu da Abu Sa'id ya samu gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, a ce yana Ubay yana cikin sallah, bai amsa masa ba. Saboda haka sai da ya idar da sallah ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yasa baka amsa kira na ba yayin da na kira ka? Ya ce, ya Rasulullah, ina sallah ne. Ya ce, baka karanta a cikin Alkur'ani faɗin Allah, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum? Sannan shi ma kwatankwacin abin da ya samu ga Abu Sa'id ya faru a gare shi, shi ma Allah ya san, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da shi suratul Fatiha da matsayinta. To a nan malamai suka ce, me hukuncin a wannan hadisin? Zahiri ne cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu inkarin rashin amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da suke sallah, da hujjar cewa suna sallah. Domin an samu ta'arud na su a cikin zuciyarsu ta'arudul wajibain ne. Amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne saboda wannan ayar, dan da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa musu hujja. Ita kuma nafila, yayin da mutum yake nafila, me hukuncin in ka buɗe nafila ka cika wannan nafilar? Akwai saɓani. Malik yana ganin wajibi ne, saboda Allah ya ce la tubtilu a'malakum, kada ku ɓata aikinku, in ka fara aiki dole ka cika. Sauran malamai suka ce ba wajibi ba ne, don haka in ka shigo, in ka fara sallar nafila aka tada iqama, kawai sai ka fita, baka ɓata sallar ka ba, ko da ka yi, ko da ka kulla raka'a, kamar yadda yake a mazhabar Shafi'i da Imam Ahmad. Saboda cika wato saboda nafila ce ka kare ta, kamar yadda fara ta bai zamanto wajibi ba, cika ta ma bai zamanto wajibi ba. Saboda haka hujjar wanda yake kuma wannan hadisin hujja ne a gare su, zai ƙarfafa mazhabarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma Ubay da Abu Sa'id inkari cewa ai da kake yin nafila da kake sallar da na kira ka, amsa kira na wajibi ne, wannan kuma da kake nafila ne, sai ka bar sallar ka zo wajena. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sai Ubay ya ce la a'udu li dhalika abadan ya Rasulullah, ba zan sake wannan ba har abada, kamar yadda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, wanda ya nuna kan cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa inkari, wanda yake kuma wannan shine mazhabar malamai, cewa wajibi ne idan mutum yana sallah, da a kaddara yana zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, sai ya fita daga sallar ya tafi ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sabanin su shine idan ya amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama, Annabi ya umarce shi, in ya dawo zai sake sabuwar sallah ne ko zai ci gaba ya dora akan wannan sallar? Ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Sallah bata ɓaci ba. Me zai ɓata ta? A cikin ibada yake. Dhul Yadayn, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama da raka'a biyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallama, sai Dhul Yadayn ya ce, a qusratis salatu ya Rasulullah am nasit? An rage sallah ne ya Rasulullah ko ka manta ne? Yace kullu zalika lam yakun, ba abin da ya faru, dukkan biyun ba su faru ba. Sai ce bala qad kana zalika, ai abin ya faru. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a haqqun ma qala Dhul Yadayn, abin da Dhul Yadayn ya faɗa da gaskiya ne? Sai sahabbai suka amsa. Da sahabbai suka amsa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai kawai aka dora akan wannan sallar. Sallar ta ɓaci ko bata ɓaci ba? Bata ɓaci ba, tare da cewa an yi magana. Saboda haka maganar da mutum ya yi saboda maslahar sallah ko kuma saboda magana da bisa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ta ɓata sallah ba. Saboda haka idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutum, ya je ya amsa kiransa, ya gaya masa abin da zai gaya masa, sai ya dawo kawai sai ya ci gaba da sallah. Wannan zuwan da ya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma sallah ne. Wannan shine azharul wajhain a wajen malaman Malik, kamar inda wannan mai Bulghatu Salik as-Sawi, mai Bulghatu Salik a sharhin al-Jami' a Sharh as-Saghir ya faɗa. Shine al-azhar a wajen malaman Malikiya, su ma kauli biyu suke da shi. Haka zalika a bisa wannan, idan mutum ɗaya daga cikin iyayensa suka kira shi yana cikin sallar nafila, yaya zai yi?
Shi ma yankewa zai yi, musamman idan ya fara nafilar kenan. Suna tafsil, suna cewa idan ya taƙaita, idan wato zai iya gaggauta sallar sannan ya amsa kiransu, to ya ci ya gaggauta sallar sannan ya je ya amsa kira. Bisa ka'idar da take cewa tahsilul maslahatain aula min tahsili ihdahuma wa ihdaril ukhra. Samar da maslaha guda biyu ya fi bisa ka samu maslaha ɗaya ka jefar da ɗayar. Zai samu maslaha biyu, maslahar ya cika sallah, maslahar kuma ya amsa kiran iyaye. Ya fi bisa ya ce zai ɗauki maslaha ɗaya ya jefar da ɗayar. In ya tafi, in ya fita daga sallar ya tafi wajen iyaye wanda yake ita ce tafi, ita ce maslahar da tafi girma. Amsa kiran iyaye wajibi ne wanda babu saɓani a ciki. Amma cika sallar nafila akwai saɓani, wajibi ne ko ba wajibi ba ne. Waɗansu suna ganin wajibi ne saboda ka fara aiki dole ka cika shi. Waɗansu kuma suka ce a'a ba wajibi ba ne, domin kamar yadda fara shi ba wajibi ba ne, cika shi ma ba wajibi ba ne. To amma idan za ka iya samun maslahar guda biyu, ma'ana za ka iya gaggauta sallar ka je wajen iyaye, wannan shine yafi. Wanda shine abin da Ibn Abi Zaid malam mai risala ya rinjaye da shi a cikin littafinsa An-Nawadir wa Ziyadat. Idan kuma ba zai iya yin haka ba, ma'ana kamar alal misali kawai kana ka fara sallah kenan sai mahaifinka ya kira ka ko mahaifiyarka ta kira ka, to nan wajen sai ka fita, ba za ka yi sallama ba. In kai sallama sallah ta ɓaci, sai ka sake wata. Saboda in kai faqihi ne ba za ka yi sallama ba, sai kawai ka tafi ka je ka ce gani ai sallah nake. In ya ce to je ka karasa sallar. In kuma bai sani ba, to ya za ya kana sallah kuma ka zo wajen kira na, ya ce to sai kai masa bayani. In kai masa bayani ya ce to shikenan je ka ƙara sallar, ko kuma ya ce dama abu kaza ne, sai ka koma sai ka ci gaba da sallar ka. Fi azharil wajhain, abin da yake shine mafi zahiri a cikin mazhabar Malik shi ma. Babu zancen qabli, babu zancen ba'adi, ba sujada. Domin wannan abin da kai da'a ne, baya baka ƙara daga cikin jinsin ayyukan sallah ba. Saboda haka kawai zaka cika sallar ka ne, bina'i zaka yi akai. Kamar mutumin da yake haɓo ne, kamar yadda yake a fatuwan sahabbai da tabi'ai, mutumin da yake haɓo a cikin sallah aka ce sai ya riƙe hancinsa kamar yadda Sa'id ibn al-Musayyib ya faɗa, sai ka fita daga cikin masallaci ba ko da ka juya ma ƙibla, ka je ka wanke haɓan, ka sa jini ya toshe, jini ya daina zuba, sannan ka dawo. In a cikin jam'i ne sai ka ci gaba tare da liman, ka ci gaba tare da shi. Abin da ya kubce maka in aka yi sallama sai ka cika. In ka same shi a inda yake shikenan ka ci gaba. In ka samu an yi sallama ka ƙarasa da kanka. Wannan shi ne ake ce ma albina. Idan a sallar farilla ne, in a sallar farilla ne to shi ma ƙauli biyu ne a mazhabar Malik. Cewa in a sallar farilla ne idan za ka iya gaggautawa kai sallama, ka gaggauta kai sallama sannan ka je. Amma idan ba za ka iya gaggautawa kai sallama ba, to waɗansu suka ce wannan farilla ne sai ya sallama sannan ya je. Waɗansu kuma suka ce a'a, ko farilla ne haka zai fita ya je ya amsa kiran nasu, wanda yake nuna girman haƙƙin iyaye a cikin addinin musulunci. Ko musamman kun ga akwai hadisin Jurayj wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa a cikin Sahihul Bukhari, wanda yake bauta a cikin sauma'arsa, uwarsa ta kira shi ya ce ummi wa salati, ta sake kiransa ya ce ummi wa salati, ta sake kiransa ya ce ummi wa salati. Sai daga baya ya sauko ya ce ai sallah yake yi. Ranta ya ɓaci ta ce kada Allah ya kashe ka sai ya nuna maka fuskar matan banza. Yana cikin haka wata mace ta zo ta zarge shi da kan cewa shi ne mata cikin shege gaɗa. A ce aka ce ashe haka Jurayj muna ganin sa bawan Allah, ashe haka yake. Aka zo yana can sama aka ce sauko ko mu rusa gidan, ashe kai mutumin banza ne. Aka sa mutane a kansa. Ya sauko, yana saukowa aka ce gashi ga abin da yayi, ya yi cikin shege gashi har ta haihu, ta yi shaida. Sai ya ce to a bashi lokaci, ya alwala ya sallah, ya roƙi Allah. Sai ya zo ya sami yaro ya ce kai yaro wane ne ubanka? Sai ya ce mai kiwon awaki. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba wanda ya magana a tsumman haihuwa in banda Annabi Isa sai sahibu Jurayj. To Allah ya bashi karama, amma sai da Allah ya jarabce shi ya masa ibtila'i saboda bai amsa kiran bai bi mahaifiyarsa ba. Shi yasa Imam al-Qurtubi yake cewa da Jurayj faqihi ne sai ya gane cewar amsa kiran uwarsa wajibi ne, nafila da yake yi, sallar da yake kwa nafila ce, sai ya bar nafila domin ya wajibi. Da Jurayj faqihi ne. Shi yasa ake son ai bauta da ilimi, ake son ai ilimi tare da bauta da kuma kafin ai bautar.
To a shahid wannan ayar Imam al-Bukhari ya kawo ta a cikin kitabut tafsir wajen bayyana wato hukuncin wajen ya kawo hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla na amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da mutum yake sallah. Sannan Allah ta'ala ya ce wattaqu fitna, ku ji tsoron fitina, wato ku kiyayi, ku sanya tsakaninku da fitina, ku sanya ma kanku wiqaya, tsari, abinda zai tsare ku daga samuwar fitina. Ma'anar fitina a nan wajen jarrabawa, wato abinda zai jarraba ku ya sanya ku ku bar addini. Fitina shine ana amfani da fitina akan rarrabuwar kai, sau da yawa ma'anarta kenan, saboda in kai ya rarrabu to babu addini. Yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya masahabbai irin minnar da ya musu, irin baiwar da ya musu na taimako na addini da ya musu, da ƙarfafa su da ya yi, da nasara, da taimakon su da ya yi da mala'iku, da amsa addu'ar su wajen neman nasara, Allah ya ba su nasara, da kuma jefa tsoro a cikin zukatan abokan gabansu, da samun nasara akan abokan gaba tare da kan cewa su su kaɗan ne, ba su da tanadi, ba su da yawa. Ya nuna musu duk Allah Maɗaukakin sarki ya wannan albarkar fa sun yi biyayya ga Allah da manzansa ne. To shi yasa ake ta maimaita biyayya ga Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya ambaci biyayya ga Allah, amsa kiran Allah da amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce to kuma ku farga, ku ji tsoron fitina wadda in ta zo ba za ta samu wanda suka yi laifi kawai a cikin ku ba. Cewa yayin da ku kuka amsa kiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu kuma suka ki amsawa, kuma kuka ƙyale su akan rashin amsawarsu, to fitina za ta zo, domin kai ya rabu, kai ya rabu. Abinda ake cewa rarrabuwa ta addini kenan, waɗansu su ce su ga inda za su yi, waɗansu kuma su ce su ba za su yi addini ba. Kuma wanda suka ce za su yi addinin su kyala wanda suka ce ba za su yi addini ba, ba za su yi musu wa'azi ba, su dawo da su hanya, a ci gaba da zama haka. To sai kai ya rarraba, kalma ta saba, ya zamanto kalmar musulmi ba ta zamanto ɗaya ba, kalmar musulmi ta zamanto ta rarrabu. To wannan shine Allah, abinda Allah yake cewa ku ji tsoron wannan fitina, wato ku ji tsoron ku zauna a cikin al'umma waɗansu suna bin Allah, waɗansu kuma sun ƙi su bi Allah, kuma ku ci gaba da zama da wanda ba sa bin Allah, ba ku yi musu wa'azi, ku ƙyale su akan saban Allah su. In kuka yi haka to sai musiba ta zo wadda ba za ta tsaya kawai akan wanda suke sabo ba, za ta game kowaɗanne ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama suka zo yana magana akan musiba da take zuwa a har sahabbai, kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Salama ta ce ana haliku wa fina salihuna ya Rasulullah, halaka za ta zo mana alhali akwai salihai a cikinmu? Ya ce na'am idan kathura al-khabath. Ya ce ƙwarai idan barna ta yawa, in dauɗa ta yawa a cikin al'umma, in dauɗa ta yawa a cikin al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutane suka ga munkari ba su tashi sun gyara shi ba, to Allah sai ya game su da azaba. Salihai a cikin al'umma su yi ta addu'a, Allah ba zai amsa addu'ar ba. Kuma shine abin da muka faɗa a cikin tafsirin suratul A'raf, cewa wanda ba su yi inkarin munkari ba dukkan su halaka take zuwa musu, sannan sai Allah ya tashi kowa akan aikinsa. Ya zo a cikin hadisin Aisha kan cewar idan idza arada Allahu qawm ahla niqmatihi bi satwatihi, idan Allah ya yi nufin wato waɗanda suka cancanci azabarsa ya saukar da azaba a gare su, wa fihim salihun, a cikinsu kuma akwai salihai wanda yake su ba ahlun niqma ba ne, ammahumullahu bil azab thumma ba'athahum ala a'malihim, sai Allah ya game da su gabaki ɗaya da azaba, sannan ranar alkiyama ya tashe su da ayyukansu. Waɗannan ba su yi aikin barna ba sai a ware su, amma a duniya tsira ba za su tsira ba. Tsira kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani akan ga masu wa'azi ne, masu hana ai sako. Shi yasa yake da muhimmanci, wa'azi yake da muhimmanci a cikin al'umma. Idan al'umma ya zamanto ana taɓarna ba a kuma wa'azi a ciki, babu alkhairi a ci gaba da zama a cikin wannan al'umma. Saboda haka kada mu yi wasa da sha'anin wa'azi. Shine Allah yake gargaɗin mu, ku ji tsoron irin wannan fitinar wadda idan ta samu, in ta afku, ba za ta wato tsaya akan wanda suke sako kawai ba. A nan akwai wajihi na harshen Larabci. Sau da yawa mutane suna ɗaukan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu, suna ɗaukan la tusibanna alladhina zalamu sifa ce ta fitina, wato ku ji tsoron fitina wadda wannan fitinar sifarta ita ce ba ta samun waɗanda suka yi laifi kawai. Wannan ku a harshen Larabci ba haka ba ne, domin a harshen Larabci jumla wadda take ba ta labari ba, ba ta zamantowa sifa ga wata kalma. Ba ta zamantowa sifa ga wata kalma, kamar yadda Ibn Malik yake cewa wamna huna iqa'a dhati talabi wa in taqa fal qawla adrib tusibi admir tusibi. Wamna huna iqa'a dhati talabi, a wajen na'at da man'ut ya ce kada ka kawo jumla wadda take at-talabiyya kamar jumlatul amr, tunda wannan jumla ce wadda take ta hani. La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, kada ta samu waɗanda suka yi zalunci daga cikin ku su kaɗai. Domin wannan fi'ili ne, la ɗin nan nahiya ce, ta hani ce. La tusibanna kuwa mabni ne alal fath saboda ya hadda nunu tawkid. Ba fi'ili ne mudari'i, ba fi'ilul mudari ba ne mu'rab, fi'ili ne mudari'i amma mabni alal fath littisalihi bi nuni tawkid. Abinda yasa ya zamanto Sheikh Abdullahi sai ya kaddara ya tafi akan waɗanda shi yasa kuka na fassara muku da fassara Sheikh Abdullahi ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum, ay in waqa'at la tusibanna alladhina zalamu. Wato sai ya zamanto la tusibanna alladhina zalamu jawabi ne na sharadi, jawabul amr ne, jawabul shart ne, an kaddara kan cewa in ta afku to ba za ta samu waɗanda suka yi zalunci su su kaɗai ba. Waɗansu kuma malamai sai su kaddara abin da dan Malik yake cewa idan ta zo falqaula admir tusibi, ka kaddara kan cewa akwai maqulul qaul, ai ku ji tsoron fitina wadda ake ce mata kada wato kada waɗanda kada ta shafi waɗanda suka yi zalunci kawai. Kamar ana ce ma musiban ne, ke musiba kada ki tsaya akan wanda suka yi zalunci kawai, haka ake ce mata. Wato shine sifar musibar wadda ake gaya mata haka. Wannan abin da yasa na faɗa haka saboda sau da yawa mutane suna kaddara cewa la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa bayani ne na wattaqu fitnatan. To ba sifa bace, ba bayani ba ne. In kana so ka ɗauke ta sai kayi wannan takdirin, ɗaya daga cikin waɗannan, in ma jawabu shart na sharadi wanda yake mahdhuf an shafe shi, wa in ma magana ce wadda yake an shafe abin da aka faɗa, wato qaulun, wato maqulul qaul wanda an kaddara samuwarsa, wanda shi maqulul qaul din, shi qaulin da aka kawo, maganar da aka, shi qaulin da aka kawo shine sifa na wannan na'ati din. Sannan Allah ta'ala ya ce ku sani cewa Allah mai tsananin uquba ne. Akwai nukta wajen faɗin ya Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul. Idan kuka kula a cikin wannan sura ana ta karrara umarni da da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhum wa antum tasma'un. Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul. Wannan abin da yake nuna mana shine muhimmancin tunatar da muminai da'ar Allah yayin da suka ga ni'imar Allah. Saboda sun ga ni'ima wadda yake mai girma, nasarar da aka samu a yaƙin Badar. Wannan nasarar da aka samu wadda take ta zo musu bazata babban ni'ima ce. Saboda haka ya dace a tunatar da su muhimmancin da'ar Allah, domin da'ar Allah ita ce albarkacinta ne ya kawo musu wannan ni'ima din, wannan nasarar. Don haka yana da kyau koyaushe muka ga wata ni'ima, addu'a ce muka yi Allah ya amsa mana, damuna ce muka samu mai albarka, nasara ce muka samu akan abokan gabanmu wanda suke mana mummunan kaidi akan addininmu da kan rayuwarmu, to ya dace a lokacin nan mu tunatar da kanmu, wa'azinmu ya zamanto tunatar da kai akan wato muhimmancin riko da addini da komawa ya zuwa ga addini, domin albarkar addinin ne Allah Maɗaukakin sarki ya mana wannan ni'ima. Wannan yana daga cikin muhimman abubuwa da za mu kula a cikin wannan sura da ta sauka a bayan yaƙin Badar, cewa ana ta tunatar da mu kan da'ar Allah bi munasabar nasarar da aka samu a wajen yaƙin Badar. Na'am.
واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Allah ya ce wadhkuru id antum qalilun mustad'afuna fil ard. Ku tuna yayin da ku ne kaɗan 'yan tsirari, mustad'afuna fil ard, Ababen raunanawa, masu rauni a bayan ƙasa a garin Makka. Takhafuna an yatakhaffafakum an-nas, kuna jin tsoro mutane za su fauce ku cikin sauƙi, za a halaka ku a gama da ku, saboda ba ku da yawa, ba ku da ƙarfi. Fa'awakum, sai Allah ya tattaro ku, ya tattaro ku gabaki ɗayan ku, ya zo ya ba ku waje, shine Madina. Wa ayyadakum bi nasri, ya ƙarfafa ku da nasararsa, irin wannan nasara da ya ba ku lokacin yaƙin Badar. Wa razaqakum min at-tayyibat, ya azurta ku daga dadadan abubuwa, ganimar yaƙin Badar da ya ba ku da kuma sauran arziki da ya ba ku yayin da kuka zo kuka zauna a Madina. Wanda suke ba su da komai, al'ansar suka raba dukiyarsu rabi, suka ba mu ƴan uwansu muhajirun rabi, sawa'un jari ne, sawa'un amfanin gona ne, kai hatta mata haka suka raba matansu. Sai muhajir dan ansar sai ce, to ga mata na guda biyu, wacce kake so? Ba ma shine zai ce ya ce to ga wannan wadda baya so din ba, sai ce wacce kake so cikin su? Wataƙila kuma mowar taka ce zai ɗauka, amma saboda imani sai ka yadda. Duk wani ya daga cikin arzutawar Allah da ya yi ga musulmi bayan halin su na da ya azurta ku daga daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkurun, domin ku zamanto masu godiya. Wannan yana ɗaya daga cikin uslubin, yana daga ciki ɗaya daga cikin wajibin godiya, tahadduth bin ni'ima. Ambatan ni'ima yana daga cikin godiya, shine godiyar wato bil lisan. Godiya ana yi da zuci, ana yi da harshe, ana yi da aiki. Daga cikin godiya da harshe shine kai bayani da ni'ima, ka ce da na kasance kaza, da ni ba komai ba, da jahili nake, Allah ya bani ilimi, da ba kowa nake ba, ina ta yawo, ina ta gararan ba, babu aiki, Allah ya bani aiki, da ni ne kaza. To yawanci kuma mutane, mutum bisa ɗabi'arsa baya so a tuna masa da da, baya so a tuna masa da da. Kun tuna kissar a waɗan na Bani Isra'ila wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin mai baras, mai kuturta da sauransu, da makaho, da aka zo aka tambaye su, da wanda aka zo aka samu kuturu bayan Allah ya bashi kyakkyawan tufa da kyakkyawan fata da sauransu, aka tuna masa, ya ce a'a, shi bai san wannan ba. Yaushe aka yi wannan? Kamar mutum ne ka bar waje da can an san ka kai ɗan dako ne, da kyar kake samun abin da za ka ci, sai ka zo ka bar inda kake ka dawo wani gari, Allah ya rufa maka asiri, aka mayar da kai wani abu, ka zama babba a wannan garin. Wanda suka san ka a can sai su zo su ce, a wane ne, a kira ka da irin sunanka wanda ake kiranka lokacin da kake dakon nan, sai ya sha kunu, wai shi ba sunansa kenan ba. To amma salihi fa, da suka zo suka samu salihi daga cikin salihan bawa, ya ce ƙwarai da haka nake, da haka nake, amma Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza, ga dukiya ta nan, ɗauki abin da kake so in dai dan Allah ne. Da ma'ana na ruwaito hadisin. To wannan kun san dai wannan halin, to shine Allah yake tunatar da musulmi wannan. Ku tuna da yanda kuke lokacin da suke a Makka su kalilan, dududu mutane nawa ne suka musulunta? Dududu mutane nawa ne suka musulunta? Ba su da yawa. Juma'ar lokacin da suka yi hijira, hijirar farko lokacin da suka yi, ba su da yawan ma da har za su yi sallar juma'a. Sai daga baya tukun da sai daga baya Mus'ab ibn Umair ya musu sallar juma'a. Ga rauni kuma koyaushe za a iya halakar da su. Allah Maɗaukakin sarki ya musu wannan. To shi yasa koyaushe ana son bawa ya rinka haka, musulmi ya rinka tuna baya. Ka tuna irin da yadda kake da yadda kuma Allah Maɗaukakin sarki ya maka ni'ima domin ka zamanto mai godiya. To a cikin wannan akwai kwaɗaitarwa da zaburarwa akan godiya ga ni'ima domin ta dawwama. Domin ni'ima abin da yake sa ta dawwama kenan godiyar Allah ga wannan ni'ima din. Idan ko baka gode ma Allah ba, ni'ima yanzu yanzu nan sai ta kubce. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Ya ayyuhal ladina amanu la takhunu Allah war rasul. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa, wa takhunu amanatikum, kada ku ha'inci amanoninku, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna, kuma ku sani Cewa dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne, jarabawa ne. Wa anna Allaha indahu ajrun azim, kuma cewa lallai Allah lada mai girma a wajensa yake. Wato kamar yadda Allah ta'ala ya ce istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa kiran Allah da manzansa, shine da'a zahira. To a batini ma kada ku yi da'a ga Allah hatta a ɓoye. Shine sai ya ce la takhunullah, domin khiyana wato sabo ne boyayye a cikin zuciyarku, kada ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ku yi da'a gare shi zahiran wa batinan, a bayyane da kuma a ɓoye. Kada ku yi a bayyane domin kawai kuna ganin mutane su ce ai ku masu da'a ne, kuna tare da jama'a, kuna tare da al'ummar musulmi ga baki ɗaya. Amma a ɓoye kuma kun kullaci ha'inci ga Allah, kun kullaci ha'inci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ha'inci ga addinin musulunci. Kada ku yi haka. Allah ya ce kada al-khiyana, abin da ake nufi da al-khiyana asalinta al-khawun an-naqs, tawaya. Domin wanda kai kuma kamar yadda yake amana shine cikawa, al-itmam. Idan ka ba wa mutum, idan ka ha'inci mutum, ka tawaye masa haƙƙinsa. To kada ku tawaye haƙƙin Allah ta hanyar wato ku kullaci rashin cika wato alƙawarin da kuka yi ma Allah. Addini gabaki ɗaya alƙawari ne tsakanin mutum da Allah da kuma tsakanin mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da'ar Allah zahiran wa batinan cika wannan amana ne. Wannan ayar waɗansu daga cikin malamai sun ambaci kan cewar ta sauka ne akan kissar Abu Lubaba. Abu Lubaba ɗaya daga cikin al'ansar wanda yake yana daga cikin halifan Banu Quraiza daga cikin ƙabilar Aus. Lokacin da ƙabilar Banu Quraiza suka hayince manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Khandaq, ya tafi ya je ya musu hisar. A mala'ika Jibril ya gaya masa, ya ce ku mu mala'iku ba mu sauke kayan yaƙin mu ba, har yanzu muna nan domin yaƙin bai ƙare ba. Ya ce ka tafi zuwa Banu Quraiza, zan je in jefa razani a cikin zukatansu har sai sun sauko akan hukuncin Allah. To aka je aka yi musu hisar kwana wajen 40. Suka ce a kira, a turo musu wakili, a turo musu Abu Lubaba. Sai aka tura musu Abu Lubaba. Wannan kissar Zuhuri ya ambace ta da kuma waɗansu daga cikin tabi'ai, saboda haka mursala ce, tunda Zuhuri tabi'i ne ba sahabi ba, bai gani ba. Abu Lubaba da ya je sai Yahudawa suka ce masa, idan muka yadda muka sauka akan hukuncin Sa'ad ibn Mu'az da aka bijiran mana kan cewa mu karɓe shi akan wanda zai hukunci tsakaninmu, me kake ganin zai faru? Sai ya musu haka, yayi ishara da wuyansa cewa yanyanka ku za a yi, yanyanka ku za a yi, saboda haka kusan abin da ake ciki. Yana yin wannan saboda matansa da 'ya'yansa da dukiyansu suna cikin Bani Quraiza. Saboda haka rauni na ɗan adam sai ya ɗaube shi, yana ganin in yi haka za su tsare masa dukiyarsa da 'ya'yansa, ba abin da zai same su. Yana yin haka sai ce to ai ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tona asirin musulmi a gaban makiya musulmi. Sai ce to shi kuwa zai je ya ɗaura kansa a jikin al'amudi daga cikin al'amudan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai kwance kansa ba sai idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya zo ya kwance shi. Sai aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da ya zo wajena na nema masa gafara Allah, sai Allah ya yafe masa. Amma tun da ya tafi ya mai da al'amarinsa ga Allah, to sai a jira hukuncin Allah a kansa. Haka ya zauna kwana da kwanaki, a wata riwayar an ce kwana 40 Abu Lubaba yayi. Tana nan yanzu a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, istiwanata Abi Lubaba. Tana nan a cikin rauda, a cikin rauda a layin farko, al'amudan farko akwai istiwanatul haras, al'amudin da shine a jikin bangon ɗakin Aisha Ummul Mu'mini, shine inda ake sanya ma masu gadi suke tsayawa suke gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga gefen baya kuma, afwan, ta farko ita ce istiwanatus sarir, inda ake sanya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam gadansa in yana itikafi. Sannan daga baya kuma istiwanatul haras, inda masu gadi suke tsayawa. Kamar wannan kuma ita ce istiwanatu Aisha, ita ce kusa da mimbari. Ta bayanta ita ce istiwanatu Abi Lubaba, a nan ya zo ya ɗaura kansa. To yana cikin haka sai da a aya ta sauka tukuna, wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alayhi. A daga cikin su akwai waɗansu sun yadda da laifin da suka yi ma Allah, sun cuɗanya kyakkyawan aiki da mummunan aiki, ana ƙauna Allah zai karɓi tubansu, Allah ya kusa ya karɓi tubansu.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin Ummu, ya gaya ma Ummu Salama ga aya, sai ta buɗe taga, ta yi masa bishara, ta ce abshir ya Aba Lubaba bit tauba, ta yi albishir da tuba. Sannan Allah ya karɓi tubansa. To an ce wannan shine ha'intar, shine Allah yake cewa kada ku yi irin wannan. Aka sauka kuma da wannan ayar, wanda yake idan haka ne kaga wannan haditha ta abku bayan yaƙin Badar da shekaru kamar 3, tunda Ghazwatul Khandaq an yi ta a shekara ta 5. Saboda haka daga cikin waɗansu suro, waɗansu ayoyin sun sauka bayan yaƙin Badar, amma an kawo su saboda munasabar yaƙin Badar a nan wajen. Ko kuma yana daga cikin abin da ta takarrara nuzuluhu, don waɗansu ayoyin sukan sauka su sake sauka, cewa ayar ta sauka domin wa'azi ga muminai bayan yaƙin Badar, ta sake sauka domin wannan haditha ta Abu Lubaba, saboda tana da munasaba da wannan. Wannan duk yana faruwa a cikin saukan Alkur'ani. A shahid dai mutum kada, wato kada ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wato kada ku ha'inci mutane a cikin abin da suka baku na amana. Wanda ya nuna tsarin amana a cikin dukkan mu'amalar da zaka yi, koda da kafiri ne. Idan kafiri ya amince maka, dole ka cika masa amana. Idan ka san ba za ka cika amana ba, to fambit ilaihim ala sawa, ka ce to tsakanina da kai babu amana, na mayar maka, babu wani kulla, babu wani alkawari tsakanina da kai. A yi ta balo-balo, kasancewar babu yaudara, domin cin amana hali ne wanda yake ba na mumini ba. Ka ha'inci mutum, ha'inci ba halin mumini ba ne, hatta ga kafiri. In ka san ba za ka cika amanar ba, to ka kira shi ka ce tsakanina da kai babu amana.
All across ocean and land,